Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake.
Da alkawari ba rabuwa, soyayya ce. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Kar ka yi mata wayo.
Maka lale, mu ne maka barka da zuwa. Da Allah ku yi masa ihun soyayya. Masha Allah. To DJ, in ka shirya, bismillah. DJ.
So, Soja Boy.
Bravo Master.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba. Babu tsafi ko tofi, albarka ce daga baba. Ah, mai shirin haka ya surkulle, ni dai ba na duba. Ah, na nutse a cikin soyayya, yau na ɗoro ɗan ba. Ah, chaka chaka milo, all I see is yellow. Kin saka ni a salo, na shiru sai kallo. Baby, wetin you see in my eyes? Baby, e be like say you dey shy. So give me one more. Ni da ke mun dace, yeah. Soyayya romo, oh. Mai kyau na samu, yeah. Hippa, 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 bure. Yan, yan, yaran, yaran, yare. I don't know what you do to me, jare. Oh, jare. You carry all I have, ya zan jure. Na tara kuɗi na zo ni aure. Na baki zuci ga turare. Carry go, my heart, carry go, na baki. Carry go, my love, carry go, na baki. So give me one more. Ni da ke mun dace, yeah. Soyayya romo, oh. Mai kyau na samu, yeah. Carry go, my heart, carry go, na baki. Carry go, my love, carry go, na baki. Sakwatawan Shehu.
Wai Allah. Kai, na sha wahala fa.
Gudawar ce?
Wallahi.
Waya shi kika fara?
Tun da na haɗu da Hajiya Zulaihat, ciki na ya ruɗe shi. Sannan kuma sai na ji Khalid yana ambata ya tsani ɓarawo. Ke?
Ashe dan ba bacci kike ba.
Wa gaya miki? Likimo na.
Kai dan Allah Kausar. Yanzu ke kin kyautawa kanki? Kin ji kuma da kunnen ki Khalid yana ya tsana barauniya ko barawo?
Ke biki ji lokacin da yake ambatan hakan ba? Ina gani kaɗai ce hankali na yake kan shi.
Kar ki mance, yau fa idan Hajiya Zulaihat ta ganki da makeup, wata rana za ta iya ganin ki ba makeup. Gwara dai ki yi haƙuri ki daina wannan rayuwar da kike.
Jamila, wai yake so in yi ne? Na gaya miki halin nan na daina, na daina. A'a.
Yawwa, fito, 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 ai dama na faɗa. Na ce wallahi sai na zo. Da ta police station zan bi ma in ɗebo muku 'yan sanda.
Dan Allah ki.
Na yanke shawara na ce bari in biyo. Tukunna in ji.
Kausar. Gudawar ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku ban kuɗi na. Ku bani kuɗi na.
Za ta baki dan Allah jiya ki mata haƙuri.
Ai na rantse da Allah in kashin hanji za ta yi sai ta biyan za ta koma cikin gida. Ke, ki fita daga hanya ta Jamila.
Hajiya, wallahi kin ga mun haɗa kuɗaɗen nan za mu je mu kai miki. Kawai sai aka samu matsala.
Wace irin matsala kuma ta me?
Wallahi yayan babanta ne farfaɗiya ya kama shi.
To, da farfaɗiya ta kama shi sai ya shafe ni? Me ya shafe shi balle ya shafi kuɗi na?
Hajiya da kuɗin ne muka samu muka haɗa muka kai shi asibiti. Da shi muka yi zirga-zirgar mota da magungunansa. Shi ya sa Hajiya.
Ayya.
Na tausaya domin ko farfadiya lalura ce wadda ni ma ban wuce ta same ni ba. To amma na rantse da Allah zan daga muku kafa. Amma na yau kadai. Domin yanzu ma sai da na shirya zan taho na ga dare ne, daren bai yi da yi ba. Nake ta zuba ido, a kwazo ne ba kwazo ba, na ji shiru. Na ce to wayannan kar su yi min balaguro a kiyama in tafi a tafiyar ruwa. Shine na fito na zo na same ku. Kun ga daga yau? Billahi lazi ku tanadi kuɗi na. Kun ji na gaya muku? To shi kenan.
Mun gode. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawance da Kausar ko kuma bala'i da masifa. Yanzu kin sa saboda kawance na koma gundumiyar makaryaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ai na sa kori da taifa a ciki.
Da kika sa kori da tam, kin sa na kamfanin Rahama Spices Powder, shine zaki ga haka, wallahi sai na
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry Powder. Rahama Spices Time.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Jamila, ashe matan nan bata da mutunci? Wallahi na yi tunanin ko yatsa aka sa mata a baki ba za ta iya cizawa ba.
To ai ke baki sani ba Kausar, duk fa abin da ke faruwa ke fa ke janyo wa kanki, na faɗan miki daman tun farko.
Haka ne.
Yanzu dai kin gane, kada ƙaryan mu ta zo ta ƙare.
Mu samu mu san yadda za mu ki haɗa kuɗin matan nan a kai mata.
Ni yanzu sai ina ma zan fara haɗa kuɗin da zan biya su Hajiya Hauwa. Ga wannan ita ma.
Dan ba Khalid ba ne ya ce ki an so kayan?
Zan gaya miki gaskiya, ba fa Khalid ne ya sa na so kayan nan ba.
To gaskiya, a gaskiya Kausar baki da hankali. Yanzu ne nake tabbatarwa da kwata-kwata ke ba mai hankali bace. Kin ce min shi ya ce ki an so kayan. To yanzu ta ya zaki ki samu wannan kuɗin da zaki biya mutanen nan, gashi ko auren ba a yi ba. Na sha faɗa miki Kausar. Na sha faɗa miki ki ajiye kanki a matsayin da Allah ya barki. To gashi nan, wai yau matsalar yau daban, na gobe daban, na anjima daban, kafin rana ta kulle mun shiga cikin tashi hankali ya fi a irga, ko abinci mutum bai iya ajiyewa cikinsa.
Ban gane me kike nufi ba, Jamila.
Baki gane me nake nufi ba? To ina nufin ki tattaro kayan nan mu je mu maida su in kina son ki aure Khalid kuma ki tsira da mutuncin ki kenan.
Allah ya kai mu goben lafiya. Ita kuma Hajiya Sa'a, kin san dama mun kai mata wasu kuɗin. To sai mu je mu anso kayan mu daidai kuɗin mu. In kuma taƙi sai mu mayar mata.
Da ake ciki?
Ya ne?
Lafiya wallahi.
Allah ka tsoratar da ni.
Kai, ban ji daɗin abin da ya faru jiya ba wallahi.
To ya za a yi haka, Allah ya kaddara.
Ai ka san bikin duk sai ya zama lami baka zo ka baje kolin ka.
To kai ba gashi ka je ka baje kolin ba.
Kai ya kamata ka baje naka ai. To ya, ka shirya?
Akwai sauran lokaci ai ko? Akwai ɗan sauran lokaci.
Eh, 12 ne ko 12:30 ne?
Eh, 12 ne.
Eh.
No, ina son in gaya maka cewa ban manta ba ne.
Na san ba ka manta ba. Yawwa. So ya ake ciki, komai lafiya?
Wallahi lafiya, kawai ka san me ke damuna ne? Ni ina mamakin yadda aka ɗauki wayan nan. Ka gane?
Can't believe it.
Kuma wayan fa kaman hanyar tana ringing bayan an gida.
Allah, bari in gwada in gani. Ai gashi tana ringing.
Ka gani ko?
Eh, ta katse ba wanda ya ɗauka.
Anya ba aljanu ne suka mun sata ba?
Me yasa?
To ta yaya za a yi wayan da na sa a cikin kaya kuma a jaka a baya? Waya ce wai wayan nan ta zo ta bata.
Abin ne akwai anya ba sarkin aljanu ne ya ɗauke Yana zai gwada ka je ka waje kolin ka a can.
Ina ganin shi ne mai sata. To ba gashi ya waje ne ba ni yanzu.
Ai Allah ya waje. Amma seriously ina ganin za a ga wayan nan.
To Allah ya sa.
Saboda ai har yanzu sim ɗin yana ciki kuma tana ringing. Ka gane? So wanda ya ɗauka maybe ya kasa amfani da wayan ne yasa ka ji tana ringing har yanzu.
Gaskiya dai zai taimaka ya dawo da wannan saboda ina da waƙoƙi records ɗin da suke cikin.
Ba ma waƙoƙin ba, contact da wasu. Ko da yake na san duk kai copy na.
Ai ni ba contact sanda in na dawo da iCloud ɗin wani zai dawo.
Eh, zai dawo eh.
Records ɗin ne kaga I may not be able to get them, ka gane?
Shi ne bala'i. Shi ne bala'i. So a shirya mu ko? Ba mu da lokaci.
Eh, yanzu bari in ji abin nan.
Shirya ni ma bari in je.
Saura time kaɗan.
Bari in je shirya.
All right now.
Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. A'a. ‘Yan mata a gari iye? Gaskiya fa, sannunku.
Ina wuni?
Amma kun lafiya kalau, lafiya lau, amma fa kun yi kyan kai. Gaskiya, iye? ‘Yan mata a gari. Sannunku da zuwa. Dama me, ku yi kuban kuɗi na mutum, ni ma fita zan unguwa, ba na zama fa. Kan ku zo wurin mutum biyar sun zo, ƙoƙari kake ka fita nema, ‘yan mata a gari a yi abin kuɗi na a fita.
Dama Hajiya, mun dawo da kayan nan ne saboda kuɗin ba su samu ba.
Ban ji ba, sake ɗan maimaita mun, ban ji ba.
Kayan.
Kun da kaya kuɗi ba su samu ba? Kuna kwa da hankali? Kun san ko me kuke faɗi? Ai ciniki ya riga ya faɗa. Ai ciniki ba ƙarya ba ne. Bari ku ci in gaya muku, ƙananan ƙwari. Ƙananan ƙwari, wallahi ba ku isa ba. Ko kanku za ku je ku sayar da jikinku. Ku sayar da duk wata halitta ta jikinku. Ku nemo kuɗi, wallahi sai ku nemo kun kan kuɗi na. Ba iri na ake wannan ba sajan ba.
Kuɗaɗenmu da suke wajen ki, ki cire mana kayan nan iya na kuɗinmu, sai ki ɗauka sauran.
Wasan kwaikwayo kenan. A nan gidan? Ƙarya ne wallahi. Ku je ku gama amfani da kayan, ku gama moriyarsa, ku gama cin moriyar kayan. Ni za a yi wa alaye, za a yi wa wayo a ce a ɗayan da kaya. Har da wani in ba da ragowar kuɗi.
Wallahi Hajiya, ba mu yi amfani da kayan nan ba kuma, wallahi ki duba ki gani.
Ciniki ya riga ya faɗa, rufe min baki ko kwamar ka bakin ga. Billahi lazi ko ku fitan min daga gidan nan, ku je ku neman kuɗi na, ko in muku duka kuma a biya ni kuɗi na dole. Ku fita ko in ci mutuncin ku ko in dake ku. Dan na fi ku ƙarfi. Billahi lazi ko ba min kayan.
Yanzu gashi Hajiya Sa'a ta mana korar kare. Hajiya Hauwa kuma ba ta nan, yanzu Jamila ya za mu yi?
Ai na faɗa miki Kausar, duk abin da ya same ki duk ke kika jawo kanki.
Wani irin ni na ja ma kaina, wannan wani irin zance ne kuma?
To kin san me zai faru? Yanzu ki ce mashi Khalid ɗin ya fara baki wasu kuɗaɗen, sai ki fara rage bashin da ke kai.
Saboda ban da hankali. Haba, ai rashin tausan kuma yayi yawa.
Amma kuma kina da imanin da zaki sata ki je ki ci bashi, amma baki da imanin da zaki tambaye shi baki kuɗi ki biya kuɗin bashi.
Wallahi ba zan tambaye shi ba, magana ta Allah. Ya sha wahala a bikin nan, ki duba ki ga irin hidimar da yayi fa. Fi sabilillahi, ai ya kamata in tausaya mishi, ni ba zan iya tambaye shi ba wallahi.
Gaskiya wannan ba laifin ki ba ne, laifina ne. Ni ne babban kuskure.
Kin ga ni yanzu ba wannan ba, mahita nake nema. Kawai.
Banda mafitan da na fito na faɗa miki, ki je ki mishi magana ya baki wasu kuɗaɗe ki biya mutane kuɗin su. Ko mu ma ma huta.
Ba zan iya ba.
Kausar, Hajja ta ce kika ce za a mayar da kayan nan a canjo wasu.
Eh, haka ta ce.
Kuma ai na kalla wayannan kayan ba na da ba ne?
Mun je mayarwa mai shagon mun tarar da ya rihe.
Kausar, wai me yasa wani lokacin ke baki amfani da kwakwalwarki ne?
To yanzu kuma me na yaya?
To yanzu fi sabilillahi ko ya ce ma a je a mayar, in kina da tunani ai ce mai zaki a'a.
Haba yaya, shi fa ya ce in je in mayar.
Wai haka Jamila. Shikenan, ya kamata a ce ku shishshirya saboda yanzu haka ana can wajen ɗaurin aure da su kawo duk gaba ɗaya. Zuwa an jima kaɗan abokan angon za su zo.
To shikenan. Mu je ɗaki.
Kin ga nan da anjima Ladi mai makeup za ta biyo kuɗin akwatunan ta fa.
Kar ki damu, insha Allah Khalid yana zuwa ana kawo kuɗin sadakin nan za a biya ta kuɗin ta.
In kuma ba a kawo ba.
Kar je ki Jamila da wani zance. Dama kin taɓa ganin an yi aure ba sadaki ne?
To so nawa kuwa sai bayan aure a biya.
Wallahi ƙarya ne wannan. Ba dai auren Khalid da Kausar ba.
To ai shikenan.
Kin gan shi yana kira dan halak. Hello ango. Okay, kun ƙaraso? Okay, to ba matsala, bari mu yi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
To ni wannan amarya fa ina ganin shiga zan yi ko ta gaskiya. Ba zai yi ta zama to ai bata man lokaci.
Azarbabi.
Gaskiya dai kamar an shanya mu.
To ku ba ku da haƙuri. Ban kwalla mata.
Kai da kake ango
Kwalla amma ko gyaran murya ka kare ta fahimci mun zo da Allah su fito a yi abu.
Aba. Aba.
Eh. Tumi na amaryan fa kyakkyawa ce ko ba kwalliya ba.
Amarya, ina kuka me kuka zauna yi kuka shanya mu mun tara mutane.
Dai mana haƙuri da Allah, muna da uzuri.
To shikenan.
Ba matsala ce.
Yayi uzurin dole ai muku uzuri.
To bari mu fara da daura
Yawa mai hoton nan fara ɗaukar su.
Ango ya tsaya haka. Yawa MC kai ka fara aikin.
Gaskiya ne. Amarya dan tsaya haka. Dauka ɗauka ɗauka mai.
Sai ma ranar dina.
Eh.
Sai ma an juma.
Eh.
Yawwa, ɗau wannan. To abokanan ango? In abokanan ango sun gama, abokanan ango kuma gaba ɗaya
ne masu gida. Dan ɗauke mu sosai fa ko amarya baki laifi ko kin kashe ƴaƴan masu gida.
Ko ta kashe babban abokin.
Kashe baban gida.
Da ni za a fara?
Ta kanka
ba damuwa in ta kashin ba laifi.
Ka gama? Kai ina magana fa, ƙara ɗaukar ɗaya da Allah.
Yawa.
Kowa ya shigo MC.
Kowa ya shigo, abokan ango to gaba ɗaya.
Ƙarasa eh a ɗan wasu
Wasu su baya.
Eh masu.
To ga gani.
A Kausar, abin da ya sa na yi kiranki, an ɗaura aure lafiya. Kuma ina miki fatan alkhairi. Kuma ina fata za ki bi mijinki sau da ƙafa. Kuma abin da nake so ki gane, shi fa aure waje ne na ibada mai zaman kansa. Ina yi bari na bari. Abin da kike mun ko kike a gida ko kiwo wasu ba shi za ki yi wa mijinki ba. To sai kuma yan wasu shawarwari da nasiha dai, kamar yanzu ma na san nasiha nake miki. Akwai kuɗin sadakinki ₦50,000 da aka bayar lakadan ba ajalan ba. Saboda haka Hajjo, kuɗin sadaki yana wajen ki ₦50,000, za ki irga ki bata halak ɗinta ne, abin da ta ga ya dace sai ta yi da shi. Ni kuma ina miki fatan alkhairi, ina fata kuma za ki bi mijinki sau da ƙafa. A kiyaye da Allah, a kiyaye, a kiyaye.
To dama abin da nake so na faɗa. Kun san dai wannan biki taruwa aka yi, aka haɗa hannu, aka rufa kai asiri. An yi abubuwa da yawa. Akwai basussuka da na cici akan wannan harkar bikin. Yanzu wannan kuɗi zan ɗauka na rage bashi da shi.
To ai Hajji, abin da ya kamata ki ajiye kuɗin a gurinki, dan bashin da ya rage sai ki bibiya.
To alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah zaunar da ke lafiya.
Kausar, zaman aure ɗan haƙuri ne, amma yana buƙatar jajircewa da kuma haƙuri. Amma fa a kula, a kula, kin ji?
To Kausar, ina son ne miki nasiha, ni ma kamar yadda suka yi miki. Yana yi bari na bari. Ki ki ji, ki ki gani, ki riƙe mijinki gam gam, kar ki yadda matan zamanin nan so su ƙwace miki miji, kin ji?
To alhamdulillah, kin ji yan uwa yanda kowa tofa albarkacin bakinsa, kuma Allah ya miki albarka. Za mu yi miki addu'a, duk wata fitina a gidan mijinki Allah ya kare.
Amin.
Allah ya baki ikon cika bin umarnin aurenki.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Wai kin san me ya faru? Hajjo ta tashi ta bani wasu ƴan kuɗi da ba za su ishe ni ba. Kawai haushi na jini na ce mata kawai ta bar su. To me zan yi da su?
Sai da na faɗa miki wannan abu, na ce kada a zo kuɗin nan ba su zo hannunki ba.
To ai ko ta faru. Gashi Hajiya Hauwa ta dame ni da kira, ni na ma rasa me zan ce mata ƙarshe.
Kan uba, wallahi tallahi ba zan yadda ba sai an biya ni.
Kausar, wai dama ce mata kika yi ta dawo yau za a biya ta kuɗinta?
Haka ta ce min. Haka ta ce.
Haka kika ce? To shikenan, biya ta. Na ce sai ki biya ta.
Haba Ladi, dan Allah ki yi haƙuri.
Ke, kin ga sa idan ki a nan ki kalli wannan gilashin, sunan shi No Respect. Wallahi ba zan fita daga gidan nan ba sai an bani akwatina ko kuɗin akwatina ehe.
To ni yanzu da in riƙe wannan ba gana na riƙe kuli-kuli ba, saboda Allah duba fa.
Unknown caller.
Kin ji ko? Kin ji ko? Kin ji ko? Ko ina ta samu wannan abun yake kai mun ihu, ungo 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 ungo, abin kina ihu. Ina kika samu wannan abu?
Wannan? Ai, ke dai ki baka ki bari kawai.
Ai me?
Eh?
Ai me to ba wannan ba ma. Wancan kayan na daki da kika kai mu na menene?
Au, ai jiya ne da na je gidan amaryar da Khalid zai aura, shine sai na ɗauko kayan akwatin.
Kika ɗauko kayan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da na baki a nan gidan, ya aka yi har kika je wannan gidan? Ni ban je ba.
Ai kakanni wata hanya na bi, na riga ki zuwa gidan. Kuma ni da na je tsakar gidan na ga ba kowa, kawai na ga akwatin, sai na ɗauko ta na zo na ajiye ƙarƙashin gadon mu.
To yanzu da kika ɗauko kika kawo min ƙarƙashin gado kika aje mu, kin san ko meye a ciki?
Kaka babba zai wuce kayan kwalliya ne ke ciki.
Ah, kayan kwalliya ko? Haba.
Shi ya sanya kina can kin haɗa bala'i ana ta masifa akan kayan kwalliya. To sauran kayan kuma suna ina?
Wai wannan? Ai ina tahowa ne ta hanya wani lungu. Sai na ga wani mutumi yana tafiya. Ni kuma sai na ga haske cikin aljihun shi. Ko da na matsa na sa hannuna cikin aljihun shi sai na ga wannan.
Kika ɗauko? Me kika ɗauko? Wannan kika ɗauko? Wannan mai ihun shi kika ɗauko kika kawo min gida? Mairo?
Tana da tsada fa. Sannu.
Tana da tsada. Ban san yadda take ba ko? To za ki ga ban san yadda take ba.
Dan Allah ki mana haƙuri zuwa gobe. Akwai kuɗin da muke jira ne da sun zo, da zaran sun zo za mu zo a biya miki kuɗin nan. Haba mana.
Kin gani fa san ba zan yadda ba, idan ba za ku biya ni ba ni fa zan je in ebo 'yan sanda.
Salamu alaikum.
Amo alaikum yau.
To kin ga akwatin nan ma.
A'a.
To, sannun ku dai.
Sannu.
Yawwa. Ga akwatin nan ne na kawo muku. Jika ta ce ta ɗauka. Ita ta ɗauka akwatin wasan yara ne.
Ko ta sata ba?
A'a. Ku karɓi abunku. Salin alin yankan karatun jaki. In kuma ba haka ba, allura fa za ta tono garma. Akwai wani sauran kayan ma da wani abu mai ɓaɓatu. Amma da yake ban tabbatar na nan ba ne ko ba na nan ba ne ba. Shine na ɗauke shi na kai gidan su Balaraba. Idan kun ji mai cigiya, to yana can gidan. Saboda kar in kawo nan a yi masa ɗan hali. Wannan ma abin da ya sa na ɗauko na kawo saboda ina tabbacin cewa naku ne.
Wallahi tallahi Allah ya taimake ku. An ga akwatin nan. Amma fa na ji wannan tsohuwar tana wani magana. Ba ni akwatina in caji saboda kar a zo in nemi wani abu don ko burushi ne ban gani ba wallahi sai an biya ni.
Lalla da kika samu aka ga akwatin ba za ki gaya ma za ki samu damar gaya mutane.
To ai dama in ma ba a gan shi ba sai an biya ni.
Baki isa ba. Baki isa ba a biya ki na ina. Kwashe kayan ki ki ware.
Ah, kamar yadda al'ada ya tanadar, mun zo siyan baki a wajen manya-manyan kawayen amarya ko?
To, barkanku da zuwa.
Barkanku dai.
To, ai sai a fara siya ko?
A'a.
A to, magana ake ta siyan baki yayi. Me faru?
To ga
Bismillah.
To.
Hayya hayya. Mala'ikun tauna.
Me nake gani haka? Dakata da Allah. Ya za mu sai da bakin amaryanmu da ɗan wa'annan abubuwan da suke cikin leda nan?
Mayu Fonsto. Nama dai, nama dai akwai wadataccen nama, akwai zabi, akwai kaji a nan
Eh, amma na fahimce su, kan ku damu. Idan magana kuke yi na kuɗin siyan baki, ai ku kwantar da hankalinku. A cikin mota akwai kuɗi. Idan muka tashi za mu koma gida, sai mu yi da magana a nan sai mu ba ku ko?
Anya ai haka kuwa?
Gaskiya gwara a yi shi yadda kuka ibo manya-manyan rigunan ku kawai a yi ta ta ƙare.
Yauwa mu gama a nan.
Yanzu kina gaban mota na kasa baki kuɗi. Me ba?
Akwai sababbin rafa a nan ai ko?
Akwai su, akwai su.
To magana ake ta addu'a, a shafa da addu'a, a yi fatan alkhairi, Allah ya zauna da su lafiya. Amarya kuma babu ita babu besti.
Ba besti.
Ba besti a rayuwar amarya. Na san tana ji na duk da ta rufe fuska. Ba ita ba besti.
Babu besti.
Yawa sau mu dan mun san matsalar besti. Na gode. A ja a yi addu'a salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. To, in jira ka ko?
Allah ya ba da zaman lafiya amarya.
Shikenan. To ku tashi fa. Ku yi sauri.
Sauri ma ko ga mana. Mu je mu je mu je mu je.
Yawwa.
Maza.
Godiya nake ba, godiya nake. Godiya nake abokina. Godiya Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ai kai mai yi har yanzu ba mu gama biyan ka abin da kai mana a rayuwa ba.
Wallahi al'azim ba mu gama biya ba.
Haka dai kuka
In kana ba mu haƙuri sai in ji kaman tsokana ta kai.
Ba komai.
Eh, yanzu abin da za a yi.
Allah ya nuna mana
Hayya hayya ba.
Yanzu abin da za a yi da Allah. Zan baka ajiyar wannan as usual dan Allah. Kaga gobe Saturday kuma jibi Sunday.
Ana wannan ɗawainiyar.
Dan Allah ya haƙuri. Zan zo in karɓa kanka damu.
Ba matsala.
Baba, mu je.
To, ku gaida gida.
Allah ya tsare.
Ku gaida gida. Ko bari in raka ku.
A'a.
A bi a a.
Hayya hayya hayya.
Tana jiran ka.
Salamu alaikum. Amarya, aka ce ba kya laifi ko kin kashe ɗan mai gida. To dan da ba ɗan wa ki kashe kenan. Ya kamata dai a buɗe fuskar nan yanzu ko ki huta. Sun gana miki azaba azabun nan. Kin ci kaza kuwa? A'a. To wannan kaza ta ina ce? In fara ci ne ko in baki? Wanne za a yi? Ga baban gida ne ya bani ajiyar kuɗi haka kawai. Na manta ma na shigo da su. Yanzu abin da za mu ci abincin nan ko mu alwala mu nafila sai mu zo mu ci abinci. Zai fi ko? To bari mu rufe. Su kuma wannan bari dai in ajiye su a drawer kar in manta.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli.
Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka, a ƙasar Libya muna cikin Misurata, A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba, lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1:30 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Aiko ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni, komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
Duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo kantin Kwari Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.